Alƙali ya tura Jaruma Empire gidan gyaran hali akan zargin ɓata sunan wani hamshaƙi kuma fitaccen mai kuɗi. Hauwa Muhammad, wadda aka fi sani da Jaruma Empire, wadda kuma ta shahara a fannin sai da magunguna, ta baƙunci gidan gyaran hali a bisa zargin ɓata sunan wani fitaccen ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa mai suna Mr. Ned Nwoko.
We are the gentle when we turn up.
Mr. Ned shine shigar da Jaruma Empire ƙara a wata kotu da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, akan zargin ɓata masa suna da ta yi a idon duniya, wanda ya ce ba zai lamunta ba.
Mu cinye su mu ɗaga kofi, Kanawa Gentle.
A cewar zargin, Jaruma Empire ta faɗa cewa maganin da take sayarwa shine tasiri akan Mr. Ned, har ta kai ga matarsa 'yar asalin ƙasar Morocco ta rabu da shi.
One year anniversary yau ake batu.
Ned ya shigar da ƙorafinsa ne a gurin jami'an 'yan sanda na Abuja akan cewa a bi masa haƙƙinsa, sannan kuma ya buƙaci jami'ai da su binciki ingancin magungunan da take sayarwa mutane.
Mu ne Kanawa Gentle. We are the pioneers.
Lauyan Jaruma Empire mai suna James Odibe ya buƙaci kotu ta bada belinta, wanda hakan bai samu ba.
Da mun shigo ai muke lashewa, ƙwallon ai muke cinyewa.
Alƙalin da ke jagorantar shari'ar, Ismaila Abdullahi, ya saurari ƙarar, wanda daga ƙarshe ba da umarnin a ajiye Hauwa, wato Jaruma Empire, a kurkuku kafin ranar Juma'a mai zuwa.
Dribbling no be lie, scoring ball no be
A halin yanzu dai wannan labari ya shiga ko'ina a duniya, inda alƙali ya ɗaga shari'ar zuwa ranar 23 ga watan biyu shekara ta 2022 domin ci gaba da sauraron ƙarar.
Taking over, taking over. Da ka ji sautin kasan Kanawa Gentle sun fito.